Me yasa da kake jami'a baka sa an yi wannan abin ba sai yanzu? Me yasa? Me yasa da kake jami'a baka buɗe wuta sai an yi wannan abin ba sai yanzu zaka ingiza 'ya'yan talakawa ko su kuma da yake ba su da hankali su biye ma? Kun ji ko?
Ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Ta kowace hanya dole a bar ku addini yanda kuka fahimci addini. Ta kowace hanya, ko me za ku
Kaji ko? Kaji ko? Kaji ko? Na rantse da Allah, wannan mutumin idan ba so yake ya haifar da tashin hankali a ƙasar nan ba, wallahi tallahi so yake ya haifar da tashin hankali. Wai ta kowace hanya, duk abin da za ku yi, ku ji fa jama'a, ku yi duk abin da za ku yi. Kai, wato yanzu idan ya zo shiga masallaci sai wani ya tare shi, prof ya ce duk abin da zai, kaga zai iya ɗaukan wuƙa ya caka mai kenan. Ya ce duk abin da zai yi, a bashi addininsa kenan. Yanzu ya zo masallaci, tunda prof ya bar abin a sake, duk abin da za su yi, kuma ya ce ta kowace hanya, kuma ya ce ba dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, bai ce ba, bai ce dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, su yi duk abin da za su yi. Yanzu wannan idan bai zama yunƙurin tada fitina ba, akwai abin da me za a faɗa to ya zama yunƙurin tada fitina sama da wannan? Menene yunƙurin tada fitina in ba wannan ba? Ana zaman lafiya, ana cikin kwanciyar hankali, zaka shiga malam jami'a kai karatu, abokanka wasu 'yan ɗariƙa ne, wasu 'yan, akwai wanda zai shiga jami'a ya ce bai abota da ɗan ɗariƙa ba ma? Akwai shi? Ka shiga jami'a ba kai abota da ɗan ɗariƙa ba? Ko ka shiga jami'a a ce cikin lakcarorinka babu ɗan ɗariƙa? Akwai wasu guraren ma da zaka ga har 'yan shi'a akwai, har 'yan shi'a akwai. Za ku zauna wani lokacin aje ai assignment tare, wani lokacin aje ai kaza, wani lokacin kai a matsayinka na Ahlus sunna shugaba, kai ne shugaban department, wani kuma shi ke maka mataimaki, kuma ɗan bid'a ne, ɗan bid'a ne. A zauna lafiya ana abubuwa, karatu ya kawo, an gama, kowa kuma zai dawo masallacin shi ya shiga da bayyana abin da ya fahimta. Amma yau ga prof yana ƙoƙarin tayar mana da fitina a jami'o'i. Yanzu shi Professor Isa Yalwa, Allah ya ƙara mishi yadda, Allah ya ƙara mishi lafiya, da yake shi son zaman lafiya yake, yayi magana na tada hankali ne? Sai ya haƙura, bai yi tashin hankali ba. Amma ga ɗan tada hankali, ku kalli ɗan tada hankali, ga ɗan tada hankali na yana ba ɗalibansa umarni. Ga ɗan tada hankali.
Da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Ta kowace hanya dole a bar ku yi addini yanda kuka fahimci addini. Ta kowace hanya, ko me za ku yi, a bar ku ku yi addinin ku, kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini, amma kar ku ware, kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama suna zuwa da
Kun ji ko? Kar su ware, tunda su can ai suna ƙoƙarin su gina tasu jami'ar ne. To shine a nan gurin ya ce kar su ware, kar su ware. To dama ai a waje, dama a ware suke. Mu a waje, prof a waje, a waje ka isa. Dama wannan ai ba maganar waje ake ba, dama a cikin jami'a yake magana kar a ware. Duk yanda za su yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, kuma ya ce bai ce dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Allah, mutumin nan rigima yake so ya haifar mana a cikin jami'o'i. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya yafe mana. Ina kira zuwa ga hukumomi, ku ji tsoron Allah, ku taka ma wannan mutumin birki, ya kuma dawo ya janye wannan maganar, don wallahi wallahi yanda yake tunanin yana da mahaukata a cikin 'yan ɗariƙu ko, wallahi a sauran tafiyan su ma akwai waɗannan mahaukatan. Wallahi azim, a 'yan shi'a akwai waɗannan mahaukatan. A duk wata tafiya da ka sani wallahi akwai waɗannan. Jira suke yi kwatsam ko yaya ta faru, wallahi za su iya ba da rayuwarsu. Wallahi haka aƙida take. To ya zo ya janye wannan magana, don fitina za ta haifar wa al'umma, tashin hankali ne zai haifar wa al'umma.
Rashin zaman lafiya zai haifar wa al'umma. Ka ce wai ta kowace hanya dole, kuma baka ce dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Ba fa addinin aka ce an hana ba, abin da wai kuma ya ce abin da kuka fahimta, abin da ka fahimta kai ka fahimci wannan abin, kuma ka ce wai dole a bakka sai ka aikata wannan abin, kuma kai ka fahimta a kuma gurin wasu. Ina adalci yake a nan? Prof, kuna da masallatan ku fa a waje, kuna da masallatan ku a gurare daban-daban. Nan ko masallaci ne na jami'a, Ahlus sunna ya shigo, kila idan aka yi da sallah zai yi karatun alqur'ani, kila dan qadiriyya ya shigo aka yi da sallah zai yi zikirinsa, kila Ahlus sunna zai yi azkar, kila wani zai yi kaza. Sai aka ce a an idar da sallah kun shimfiɗa farin kyalle za ku yi wazifa. Wani irin rashin tunani ne wannan? Ka ce wai dole ta kowace hanya. To shikenan, mu dai haƙƙinmu ne mu gaya muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. Eh, amma wallahi abin da ban haushi, mutum kana guri ka kasa samar da abin, yanzu kuma ƙiri-ƙiri ka zo ka ingiza yaran mutane ka ce wai su yi duk abin da za su yi ta kowace hanya, kuma ba ka ce dole sai ta hanyar zaman lafiya ba. Bari mu sake kunna shi, na sa number waya ga waɗanda za su kira su ba da gudunmawa ko shawara. Insha Allah ta'ala na sa number waya. Gashi, bari mu sake kunna Prof.
Ta kowace hanya, ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku addini yanda kuka fahimci addini, ta kowace hanya, ko me za ku a bar ku ku yi addinin ku, kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini, amma kar ku ware, kar ku ware. Ko da za ku riƙa zuwa kuna zama suna zuwa da makami suna yakan ku dan an yi a wasu wurare, ƙara dawowa in kun zauna ku 10 ne yau, gobe ku dawo kuwa.
Ka ji ko? In sun zauna su 10 to gobe su dawo. Kaga in sun tashi dawowa da me za su dawo kenan? Wannan mutumin, in sun zauna su 10 yau, Prof, in sun zauna su 10, Prof, gobe su dawo su nawa?
Suna zuwa da makami suna yakan ku dan an yi a wasu wurare. Ƙara dawowa in kun zauna ku 10 ne yau, gobe ku dawo kuwa.
In sun zauna su 10 yau, gobe su dawo su 50. Wallahi fitina yake so ya haifar. Ga ɗan uwa yana kira.
Shi ne sakona, shi sauko da ni.
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Man Rabiu.
Na Shek, na kwana ina gajiya, an tashi lafiya, ya kuka iyali?
Alhamdulillah, ya gwagwarmaya, ya abubuwa, ya kwana biyu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Kaga Prof kame kame bala'in da yake so ya ballo wa mutane, ko me zaka ce akai? Bismillah.
Ai wato maganganu suna da yawa akan wannan abun da shi forward ya bullo kuma da shi.
Na'am.
Wato ni abun da na duba gani, Prof ya riga ya san kwata-kwata abun da suka taso da shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Gwamnati ba za ta yi ba.
Na'am.
Yanzu tunda ba zai yiwu hanyar laluma, yanzu bari ya fito ta tsiya-tsiya.
Na gane.
Wai da ake cewa yana da ilimi, hankali, yana da tunani, wai nitsatse ne. Yanzu ya an taɓa yin addini a da tashin hankali?
Ina.
A wani gari ne ake tashin hankali kai addini?
To. To.
Yanzu yake a ƙona makarantar.
Wallahi abin da yake fata kenan. Tunda inda an yi rigima kaga ai komai zai faru.
Shi kuma yanzu ka san Prof ko shi gani yake yan ɗariƙa sun wani gini ne a nan, sun fi kowa yawa. Shi haka yake gani.
Eh, haka ne, haka suke
Wallahi tallahi haka yake gani. Yanda yake ganin su yan ɗariƙa, ɗariƙar Tijjaniya, akwai yan ɗariƙar Kadiriya.
Kuma kafin Izala ta zo, ɗarikar Kadiriya da ɗarikar Tijjaniya mutuwa ake yi.
Akwai su. Sosai, sosai.
To shi yanzu gani yake wai kansu ya haɗu, ai tunda yanzu yana ihu, yana ihu akan a zo ko ta haka su zo su fara su gina, wato wasu cin ne. Ko ta halin yaya su zo su gina masallaci. To yanzu saboda Allah, ko a garin gaba gaba ne maka ta malaka su, ko a garin gaba gaba ne, ai wannan ba zai yiwu ba. Wannan masallaci fa fili na gwamnati ne.
Nata ne.
Ku kuma ku zo mutane yan tsiraru ku ce dole dole a wajen na gwamnati sai kun gina gurin bautar.
To.
Bayan ga gwamnatin nan ta killace wanda kowa da kowa zai je ya bauta. Yanzu wai sai an buɗe muku naku.
Wallahi
Naku na kanku, saboda ku special ne, addinin naku ba ku yarda da wannan wanda ake a wannan masallacin ba. Ku yanzu sai kun buɗe ta ƙarfin tsiya.
To.
Amma Prof gaskiya ya yi tunani.
Wallahi rashin hankali.
Najeriya ba menene wani wace ce kankanuwar ƙasa ne wai ba haka take ba fa.
A ina.
Iskancin nan da ake a Najeriya fa wallahi kallon mutane suke yi.
Sosai.
Billahi lazi Prof in yi ɗabbaka wannan abin wallahi sai a ya zaki.
A zai ɗanɗana, zai ji jiki.
Kuma a hakan nan yanda ake ciki a hakan nan, wallahi Najeriya kuma akwai su da sakaci. Kaga da haka Boko Haram ta fara.
Ƙwarai.
Jafar ya fito ya yi magana akan wannan abu, suka yi shiru ba su yi komai ba. Kaga har yanzu an kasa kashe Boko Haram.
Sosai.
Idan wa'annan suka bullo za su kawo wannan iskancin, su zo su kawo wai wata wazifa, wata 'yar iska wazifa wanda ba uban da ya santa a wai tsayawa tukunna. Malam, ka ce yayi shugaba a jami'a Kano ko?
Eh, Ya karantar a nan department na Arabic.
Shugabancin wani department. To kenan a wancan ya ga bai isa wannan rashin ne a Kano, don haka ya kasa kawo wannan kuma a wancan lokacin tunanin ne bai zo mishi ba, ko kuma me yake ni a Bauchi da yake so kirkiro wannan abu da ya ga wai Bauchi su kamar sama dan ya ga wayannan yaran suna hayaniya sun fi kowa yawa a Bauchi.
Eh, la'alla yanzu saboda yaran ai kaga yaran shi ne. Dole dole yanzu ya shiga musu faɗa, shi yasa yanzu ya fito ya wannan abun. Amma a jami'a lokacin ai bai isa ya wannan ba, kuma department ɗin su suka fi yawa, 'yan ɗariƙan suka fi yawa. Amma bai yi ba a lokacin dan ya san ba zai taɓa yiwuwa ba ne ai. Shine yanzu ya fito da wannan a zo a yi rigima.
Eh, to shawarar da za mu ba Prof, ai sa ji wannan shawara.
To.
Tunda ta halin yaya kuma ba ta lallama kunciya. Yanzu Prof kawai yanzu sai ka ɗebo kayan yaƙi naka, sai ka shigo gaba, sai ka kira masu fara gina masallacin.
To gaskiya ne, to Allah ya sa Prof ya ji.
Shikenan.
Allah ya sa Prof ya ji.
Allah ya sa Prof ya yi wannan abu, zai wallahi zai gane kuran shi.
Zai yaba.
Sauke Allah ya
Zai yaba wa aya zaƙinta gaskiya.
Wallahi zai yaba aya, sai ya gane cewa kallon shi ake yi.
Gaskiya ne, Allah ya kyauta.
Zai na yara. Su suka kafa kasa fa, ai wannan shugaban fa, wannan gwamnati.
Eh, gaskiya ne.
Su suka ga wannan gwamnati, amma gashi yanzu an manta da shi. Balantana wata uwa Prof wanda in banda abin da yake ba abin da yake sai rashin mutunci.
Wallahi.
Abu yana kwance, mutumin nan malam ya ce ya bar muku, ku ɗauki ɗan ɗariƙan naku ku sa mana.
Shikenan, shikenan.
Ɗauka abu ya kai ba.
Ai ba sa son zaman lafiya ai. Ba su da kirki wallahi. Allah ya kyauta.
Allah
Allah ya saka da alkhairi man Rabiu. Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu khairan. To jama'a, ga Bar Rabiu ya ba Prof shawara. Ya ce Prof kawai ka ɗebo kayan aikinka. E, ka taho da kayan yaƙinka kawai ka zo ka ja gaba a zo a fara aikin jami'ar kawai. Kawai ka ɗebo ka fito a zo a yi ta bala'i. Prof. Na gaya muku ya riƙe muƙami mai tsoka sosai a nan department na Arabic.
Kuma wallahi da yawansu 'yan ɗariƙan ne, su suka fi yawa. Amma duk bai yi wannan abun ba, bai kafa wato a riƙa yin wannan ba, bai samar da masallacin ba, amma sai yanzu yake ƙoƙarin ingiza yara. Nan wata magana ce wacce ya ba da ga ɗalibai idan suka ji wani ko yana musu subhanallah, bari ku ji, bari ku ji, bari ku ji nan ma inda yake.
Da malami ya ƙara zagin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, daga hannu ka zage shi, ga mashi ƙarya yake. Ai ƙalubale ne akan kai, ni ba ɗalibi ba ne, ba malami ba ne a wannan department ɗin. Abin da zan iya yi ba yawa a wannan wurin.
Kun ji ko? Shi ba malami ba ne a wannan department ɗin. Duk ran da malami ya zagi Shehu Tijjani, ya ɗaga hannu ya zagi malamin. Ɗalibai yake gaya wa haka. Ɗalibai yake gaya wa haka, wannan tsohon karatu ne. Yake gaya wa ɗalibai haka. Duk ran da malami ya zagi Shehu Tijjani, to shi ɗalibin ya ɗaga hannu ya zagi malamin. Wannan wai shine wai ya za ce ai ya fi natsuwa, har wani wai ya zo wai ya ga natsuwa tattare da shi. Kuma wai da ya gano sai ya gano gurin shugaban custom, ina ga custom suke kula da iyakokin ƙasa ko? Wai gurin shi ya gano natsuwar. Eh, gurin mun yi karatu muka ce an ce wai ya ce wai Allah ya gadar mai da wani matsayi, ba wanda ya isa ya shigo Najeriya sai ta hannunsa. Da Allah idan akwai wanda ya shigo Najeriya kwanan nan ko a 'yan kwanakin baya, dan Allah ina buƙata ya kira. Dan Allah in dai akwai wanda ya shigo Najeriya kwanan nan, da Allah ina buƙatar ya kira. Bari mu ƙara kunna wannan.
Tijjani radiyallahu anhu, daga hannunka zazzage shi, ga mashi ƙarya yake.
Kun ji ko?
Ai ƙalubale ne akan kai, ni ba ɗalibi ba ne, ba malami ba ne a wannan department ɗin. Abin da zan iya yi ba yawa a wannan wurin.
Duk ran da malami ya ƙara zagin Shehu Tijjani, ya ɗaga hannu ya zazzagi malamin. Ya zazzagi malamin. Bari mu ƙara ji. Ina neman wanda ya shigo Najeriya, tambaya zan mai.
Daga hannunka zazzage shi, ga mashi ƙarya yake. Ai ƙalubale ne akan kai, ni ba ɗalibi ba ne, ba malami ba ne a wannan department ɗin. Abin da zan iya yi ba yawa a wannan wurin.
Kun gani? Tuntuni yake koya wa mutane, tuntuni yake koya wa mutane rashin kunya. Tuntuni. Sai yanzu ne ya koma gefe, sai yake koya musu a ɓoye. A ɓoye. Yanzu ka zo ka ce wai ta kowace hanya, da Allah 'yan ɗariƙa ku shirya ku shiga jami'o'in da Allah ta kowace hanya ku yi abin da Prof ya ce ku yi. Tunda ba ku da hankali. Tunda ba ku da hankali, da Allah abin da ya ce ku yi, ku shirya ku shiga jami'a. Ku je ku yi da Allah 'yan ɗariƙa. Ai ga jami'ar nan ko? Ku je ku shiga ku yi. Ku je ku shiga ku yi 'yan ɗariƙa. Tunda ba ku da hankali, ku je. Bari mu sake jin shi.
Da za ku yi ta kowace hanya, ta kowace hanya, ban ce wai dole sai ta hanyar zaman lafiya ba, ta kowace hanya dole a bar ku yi addini yanda kuka fahimci addini, ta kowace hanya, ko me za ku yi, a bar ku ku yi addinin ku, kun cancanci ku yi wannan abin dan a bar ku ku yi addini yadda ku fahimci addini.
Kun ji ko? Kun ji ko? Da yanda suka fahimci addini, ba fa yanda addinin yake ba, a'a, yanda su suka fahimta. Ba wai yanda yake ba asalin addinin, a'a, ɗariƙar kawai ta kowace hanya dole a ba su su yi abinsu ta yanda su 'yan ɗariƙan suka fahimci a ɗariƙa. To muna jira ku shiga jami'ar 'yan ɗariƙa da Allah ku shiga, ko kuma hukumomin jami'a kun ji. Ina ga in ba wanda zai kira za mu tsaya a nan.